Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya, wato Amnesty International, ta bayyana damuwa kan abin da ta kira wani tsari mai tayar da hankali na kama mutane da kuma tsare su tare da yi musu barazana a jihar Kano, bisa dalilan sukar gwamnatin jihar Kano ta Abba Kabir Yusuf. A wata sanarwa da ƙungiyar ta wallafa a shafinta na Facebook mai sahihanci, Amnesty International ta ce jami'an DSS ne ke kan gaba wajen ɗaukar wannan mataki, inda ake gayyata ko kuma tsare wasu 'yan ƙasa saboda bayyana ra'ayoyinsu ko kuma sukar gwamnatin Kanan. Ƙungiyar ta ce bayyana ra'ayi ko kuma sukar gwamnati wani muhimmin haƙƙi ne da kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada. Tana mai gargaɗin cewa duk wani yunƙuri na danna 'yancin faɗin albarkacin baki na iya barazana ga dimokuraɗiyya da kuma zaman lafiya. Amnesty International ɗin ta yi kira ga hukumomin tsaro da su mutunta haƙƙin ɗan adam tare da tabbatar da cewa babu wani wanda za a tsangwama ko kuma tsare shi ba bisa ƙa'ida ba saboda kawai faɗar ra'ayinsa. Haka kuma ta buƙaci gwamnatin jihar Kano da tabbatar da bin doka da oda wajen tafiyar da al'amuran tsaro. Wannan lamari dai ya ƙara tayar da muhawara tsakanin 'yan ƙasa kan batun 'yancin faɗin albarkacin baki da kuma rawar da hukumomin tsaro ke takawa wajen tasirin dimokuraɗiyya a Najeriya. Sahura Usman, FVM Hausa International.